Sai Bil'amu ɗan Ba'ura sai ce, to yanzu abin da yake ciki, na san abin da zan yi. Sai aka je aka haura da shi dutse. Sai ce a haura da shi wani dutse. Sai aka je aka haura da shi dutse. To tun lokacin da yake zuwa dutsen, yana hawa kan dutsen, jakin abin da ya hau ɗin ta kasa hawan dutsen. In ta yi sai ta juya, sai ta maka shi a ƙasa. Ta yi so uku, sai ya dinga dukan jakin. Sai mala'iku, Allah ya ba su izini su kifar da jakin. Sai mala'iku suka ce, Ubangiji, wannan mutumin mugu ne, azabtar da wannan dabba yake. Ya ce, ina ganin ku, ku ƙyale dabban ta hau. Sai aka ƙyale ta, sai ta hau kurket kurket, sai ta haura kan dutse. Tana haurawa kan dutse, sai Bil'amu ɗan Ba'urai sai sauka. Gashi zai yi addu'a, sai karanta ismul aza irin nasu na wancan lokaci wanda Allah ya hore mishi. Sai ya karanta, sai ya ce, Allah ka juyar da Annabi Musa. Sai ya yi mummunan addu'a, mummunan. Su Bani Isra'ila suna na a ƙarƙashin shi suna cewa amin. Madadin ya ce, Allah ka juyar da Annabi Musa, Bani Isra'ila karka ba su iko su shigo nan wajen su shigo, sai bakin shi ya juya, sai ya ce, Allah ka sa Annabi Musa ya ba su nasara a kanmu. Suka ce, kai ka san abin da kake faɗa, addu'an da kake faɗa? Ya ce, me nake faɗa? Kana cewa Allah ya sa su Annabi Musa su yi nasara, jama'an Annabi Musa su yi nasara a kanka, Allah ya ba su nasara kuma su shigo, abin da kake faɗa fa. Sai ya ce, to tunda harce na gane cewa wannan daga Allah ne, tunda na ɓata, sai na ɓatar da mutane babu iyaka. Ba zan taɓa ɓata ni kaɗai ba, sai na ɓatar da mutane babu iyaka. Da wannan ne malamai suke cewa idan malami ya ɓata, idan ba a tare shi ba, zai ɓatar da mutane da yawa, zai ɓatar da su. Bil'amu ɗan Ba'ura sai ya ce, to tun da na yi haka, sai ya ce tun da ina addu'an, sai Allah ya zare harcen shi, sai zazzago mishi da harce. Sai ya ce na gane. Sai zama ina irin kare, ba kare in ya ko ya yi gudu ko bai gudu ba, yana inuwa zaka ga harcen shi na haka, ba yana haka ba? To Allah sai ya masa harcen shi ya fito haka. Sai ya ce, na san wannan abun da ya faru daga Bani Isra'ilan Annabi Musa ne. Wannan abun tun da na yi haka, ba zan yadda in hallaka ni kaɗai ba. Yanzu na san zan hallaka, to ba zan hallaka ni kaɗai ba, sai dai mu hallaka duka. Kusa abin da ya yi, sai ce, kai Bani Isra'ila, inda waɗannan su Annabi Musa suka yi sansani suka zauna, sai ya ce a nemo masa 'yan mata jajaye kyawawa ƙosassu, a sa musu kayan talla, ko ba sa sai da abu, ba 'yan talla ba ne, ba talla suke yi ba, amma a shirya musu kaya su je kawai suna talla a cikin dandazon wajen mutanen Annabi Musa, kuma su dinga karkaɗa jiki, suna barin tsiraici, suna wani abu, har wani ya latsa su guda ɗaya. Ya ce in guda ɗaya aka samu, mutum ɗaya ya latsa ya yi zina da guda ɗaya a cikin wannan ‘ya'ya matan da na tura cikin dandazon nan, ya ce na gama da su, buƙata na ta biya, ni abin da nake so kawai mini. Aka je aka samu 'yan mata, aka yi musu training, ga inda za ku yi ma namiji, ga inda za ku yi. Mata da kuke ganin su nan, wato babu a Najeriya. Wato akwai mace in za ta zauna ma, akwai inda ake mace za ta zauna. Ba kowane irin zama ba ne mace za ta yi. In dai zama ne na gayu wanda za ta ɗauke ma namiji mijinta hankali, ba kowane zama ba ne za ta yi. Ni tunda ba na mace ba ne, kaga bai yiwuwa in faɗa abin nan. Amma mata da za mu musu orientation, su koya ma mata su yi waɗannan, wannan babu laifi. Saboda haka sai aka tura waɗannan mata, sai suka je suka shiga wannan dandazo, suna feleke, suna feleke, babu wanda ya taya. Gobe suka sake shiga, suka sake sabon salo, aka canza musu kaya, yana reflecting, yana reflecting, wani share-share, wani yaya kaza kaza, aka canza musu sabon salo. Ya ce ni dai Bil'amu ɗan Ba'ura, in dai wani ya taɓa budurwa ɗaya a cikin wannan, an gama. Sai wani mutum guda ɗaya, har da sunan shi,